Shu'umin Namiji, littafi na 27. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 27. A littafin da ya gabata mun dakata daidai inda kowa da ke gidansu Sara shirin zuwa wajen walima kawai yake, yayin da amarya Zara ta sha kyau cikin wani haɗaɗɗen sari da aka ɓata lokaci wajen naɗa mata shi a jikinta. Yau ma dai makeup aka tsantsara mata kan fuskarta, na gani na faɗa, take fuskar amarya Zara ya ci gaba da walwali. Motoci Dr. Sadiq ya turo suka kwashe su har zuwa inda za a gudanar da walima. Walima fa ya ƙayatar saboda malami aka ɗauka na musamman ya gudanar da wa'azi akan yadda ake zamantakewar aure, sannan kuma ya ƙara da wa'azi ne mai ratsa jiki har sai da ma amarya ta yi kuka. Bayan an ƙare walima ne kuma aka soma rabon abinci haɗi da kyaututtuka kamar su memo da kuma jaka, wanda Dr. Sadiq ne duka ya yi su, sai dai kan babu hoton amarya da ango a jiki, sai dai kan sunan su kawai. Walima fa ya ƙawatar, sai dai mu ce alhamdulillah. Haka aka tashi a taron walima, kowa yana cikin farin ciki, yayin da gobe Asabar kuma take ranar ɗaurin aure. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, littafin da ya samu rubutu daga Fatima Sardauna, Shu'umin Namiji, wato Mrs. Sardauna, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. To, yau ma dai kamar jiya a gaje take matuƙa. Suna komawa gida ta yi wanka da ruwa mai zafi, sai a lokacin ta ɗan ji ta samu natsuwa a jikinta. Kwanciya ta yi lub akan katifar ta haɗe da jawo wayarta ta soma buga game. Ta yi hakan ne gudun kada tunani ya samu daman bijiro mata a cikin zuciyarta. "Kina da baƙo a waje fa, Zara." Magana da ta fito daga bakin Husna kenan, wacce shigowar ta ɗakin. "Baƙo kuma, Husna?" Zara ta tambaya cike da mamaki. "Ƙwarai kuwa, amma sai dai gaskiya ina ga baya daga cikin baƙonan abokanan doctor. Ya kamata ki je ki gan shi don na ga kamar ma ya matsu da son ganin ki." Husna ta faɗi haka ne bayan ta yi mawa kanta masauki akan katifar da Zaran take kwance. Cike da mamaki Zaran ta miƙe tsaye haɗe da ɗaukar mayafi ta rufe a jikinta. Hakanan ta ji ta matsu da ta ga waye ne ke neman nata. Tana fita waje ta soma raba idanuwa ko za ta hango wanda aka ce yana kiranta, sai dai kuma bata ga kowa ba. "Zara," ta ji an kira sunanta daga bayanta. Da sauri ta juyo don ganin kowaye. Wani kyakkyawan saurayi, handsome guy, ta gani tsaye a gabanta yana ta zuba mata murmushi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci cewa shi ɗin cikakken ɗan gaye ne kuma ɗan hutu. Domin dai kuwa fatar jikinsa da kuma kayan da ke sanye a jikinsa kaɗai sun isa su tabbatar maka da hakan. Takowa ya shiga yi a gare ta har sai da ma ya zo kusa da ita kafin nan ya ja ya tsaya. Kallon kallo suka shiga yi wa juna. Zara kallon mamaki da kuma al'ajabi ne ya kawo me ya kawo shi wajenta take, yayin da shi kuma yake yi mata kallon ƙurilla. Wani yawu ya haɗiye a maƙoshinsa bayan ya gama ƙare mata kallo daga samanta har ƙasanta. "Zara ko?" Ya faɗi haka yana mai nuna ta da yatsansa. Kai kawai Zaran ta iya jinjina masa alamar eh, still amma kuma idanuwansa na kanta. Ita ma kuma nata na kan shi. Murmushi ya kuma yi mata haɗe da gyara tsayuwarsa. "Na ji daɗin ganin ki, ‘yan mata. Sunana Abid, na san baki san ni ba, amma kuma idan babu damuwa me zai hana ma mu je mota sai mu yi magana? Saboda na zo miki da wata magana ce mai muhimmanci." Ya faɗi haka yana mai sake dubanta da kyau. Kallonsa ita ma ta yi sosai kafin nan ta ce, "Ka faɗi duk abin da za ka faɗa min a nan ina ji, amma bana buƙatar shiga motarka." Ta ƙare magana tana mai ɗage kanta sama. Murmushi Abid ya kuma yi a karo na barkatai, lallai ba a banza ba zai je kasa magance matsalarsa, yarinyar akwai taurin kai, ya faɗi haka a cikin zuciyarsa. "I'm sorry, ba cutar da ke zan yi ba, kada ma ki yi tsoro na. Na yi miki magana ne saboda ina son mu yi magana mai matuƙar muhimmanci. Na san abu ne mai wahala, amma kuma ke ma da kanki za ki so a ce kin zama silar ceto rayuwar da take shirin gushewa. Na san ba za ki so a ce ta sanadiyar ki zai ya rasa rayuwarsa ba. Kina da tausayi Zara, me yasa ba za ki yarda ki aure shi ba?" Abun da ya fito daga bakin Abid kenan. Kallon baka da hankali Zaran ta shiga bin Abid da shi. Da ƙyar ta iya cewa, Ban san maganar Zaid bace ta kawo ka wajena ba. Da ban tsaya ma ɓata lokacina wajen saurarar ka ba, dan ba zan ɓata lokacina a banza ba. Dan Allah ka fita a rayuwata, ka ce wa Zaid ya ƙyale ni na huta, domin dai ko maza sun ƙare a duniya ba zan taɓa auren Zaid ba." Zara ta faɗi haka cikin daƙiya da kuma ɓacin rai. "Ba gaskiya ba ne Zara, wannan magana da kika faɗa ba daga zuciyarki ta fito ba, daga bakinki kaɗai take. Ko baki ma wajen furta ta akwai rauni a cikin kalamanki. Sun nuna cewa kina son Zaid har yanzu. Me yasa ma ba za ki yafe masa ba? Allah ma fa muna masa laifi ya yafe mana.
Dan Allah Zara, ki taimaka ki auri Zaid. Hakika ni da Zaid muna biye wa zuciyarmu muna aikata abin da bai dace ba, amma kuma ina mai tabbatar miki da Zaid ɗin, hakika Zaid da kika sani a yanzu ba shine wanda kika sani a da ba. Soyayyarki ta sanja wa Zaid tunani, soyayyarki ta juya masa ƙwaƙwalwa. Wallahi ke kaɗai ce muradinsa a cikin duniyar nan. Zaid bai san damuwa ba sai akan ki Zara. Yayi nadama mai tsanani akan abin da ya aikata miki. A kanki Zaid ya fara sanin menene makunci, a kanki ya fara sanin menene ɗacin soyayya da kuma zaƙinta. Haka a kanki Zaid ya kasa fuskantar gabansa da kuma bayansa. A kanki ne kuma dalilinki ne Zaid ya kamu da ciwon zuciya mai tsanani. A har yanzu Zaid yana cikin wani hali. Zara, ke kaɗai ce zaki iya sanja masa. Zaki iya canza shi, ki ceto shi, ki ceto rayuwarsa please. Ko ba dan ni ba Zaid, ko ba dan ni da Zaid ba, ko dan ceto rayuwarsa ki taimaka ki aure shi. Abid ya ƙare magana cike da raunin murya sosai yake matuƙar tausayin Zaid, musamman ma da ya je gansu. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa a gidansu. Murmushi mai tsananin ciwo Zaran ta yi haɗe da sanya haƙoranta ta ciji lips ɗinta. Kallon Abid ta yi kanta na kallonsa ta girgiza kanta. Me yasa kuka zamto mutane masu tsananin son kansu? Zaid rayuwarsa kawai ya sani, rayuwarsa kawai zai rasa, amma ni gani da raina ta sanadiyarsa ne kuma na rasa farin ciki na. Rayuwata ta zamo mara amfani a gare ni. Ya katse min farin ciki da jin daɗi na, ya kawo kansa gare ni a lokacin da ya ga dama, ya kuma sanya min soyayyarsa a lokacin da ya ga dama, sannan kuma ya keta min haddi a lokacin da ya ga dama. Ya yi min duk wani abu da ransa ke so a lokacin da ya ga dama. Ni ma kuma yanzu na dawo mutumin Ni ma kuma yanzu na dawo mutum, zan kuma yi duk wani abun da ya dace a lokacin da na ga dama. Idan shi ne ai ya aiko ka da waɗannan yaudararrun kalaman nasa, to ka je ka sanar masa cewa kalaman naku ba su yi aiki a kaina ba. Zai fi kyau ku bar ni na yi rayuwar aurena cikin farin ciki da salama, domin dai ko gobe iwar haka na jima da zama matar wani insha Allah. Ina so kuma ka sani cewa na jima da barin Zaid da Allah. Hakika ya cutar da ni, amma kuma dama hakan ya kasance. Hakan ya riga da ya kasance rubutaccen ƙaddara ta ne wanda Allah ya rubuta. Ka je ka kawai Abid, bana tunanin sake barin haɗa rayuwata da Zaid. Hannu ta sanya ta sharci hawayen da suka silalo daga cikin idanuwan ta da juyawa ta soma tafiya. Komai yana hannunki Zara, idan har kika ce a fasa aurenki da wanda zai aura zaki aura a ɗaura da Zaid, na san iyayenki za su amince. Shin me yasa ma ba za ki cika muku burinku ba? Kina son sa, shi ma kuma yana son ki. Ki amince ki aure shi. Wallahi na yi miki alƙawari, ko nawa kike so a duniyan nan zan mallaka miki shi, ko da kuwa duka dukiyata ce. Ko da kuwa duka dukiyata ce kike da buƙata na baki, zan baki, amma ba zan tilasta ki ba. Sai dai ina so ki sani idan Zaid ya rasa rayuwarsa a yanzu, ke ce sanadi. Abi yana kaiwa nan a zancensa ya buɗe murfin motarsa, wata 'yar madaidaiciyar jaka ya ɗauka, takawa ya shiga har sai da ya zo kusa da ita kafin nan ya tsaya. Ki amshi wannan jakan, idan kika buɗe laptop ɗin da ke ciki za ki ga yadda Zaid ya koma a sanadiyan sonki. Abid ya faɗi haka yana mai miƙa mata jakar. Tsintar kanta ta yi da kasa ƙin karɓan jakan. Yana bata jakar ya juya ya yi tafiyarsa har motar Abid ta ɓata. Zara na nan ta tsaya sororo, hannunta riƙe da jaka. Saurin share hawayenta ta yi haɗe da nufar cikin gidan nasu. Sumi-sumi haka ta shige cikin ɗakinta. Abun ya yi mata daɗi sosai da ta iske Husna har ta yi bacci. Mayafinta ta cire haɗe da neman waje ta zauna. Kanta ta kifa akan gwiwowinta. Damuwa ne cike a zuciyarta. Ta kasa sanin wani hali take ciki. Kanta ta ɗago ta kalli jakar da ta shigo da shi. Da sauri ta jawo jakar ta buɗe ta. A hankali ta zaro laptop ɗin da ke cikin jakar, sai da ta ƙarewa laptop ɗin kallo kafin nan ta buɗe ta. Tana danna wani madanni laptop ɗin ta kawo haske, take kyakkyawan hoton fuskar ta ya bayyana akan screen na laptop ɗin. Mamaki ne ya kama ta ganin hotonta wanda bata san ma da shi a duniya ba, balle ta san yaushe kowace rana ce aka ɗauke ta hoton. Ƙura hoton nata idanuwa ta yi, ta ma kasa yin komai, ba ta ɗauke idanuwanta akan hoton ba sai da ma hasken screen ɗin laptop ɗin ya gaji don kansa ya ɗauke. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta sauke haɗe da sake kunna laptop ɗin. Bata san ina za ta shiga ba, bata kunna ba, bata kuma san ma me za ta fara dubawa ba. Haka nan ta ji zuciyarta ta ingiza ta da ta shiga ɓangaren hotuna. Tana kutsawa ɓangaren hotuna, hotunanta ne suka fara yi mata welcome. Mamaki ne ya sake kashe ta ganin hotunan ta kaca-kaca babu adadi a cikin laptop ɗin, wanda ita iya tsawon tarihin rayuwarta ma bata kasance mace mai son Yin hoto ba. Yanzu haka ko hotonta ƙwaya ɗaya ma bata da shi a cikin wayarta, bata da mai amsa mata wannan tarin tambayoyi da ke ranta, don haka ma kawai sai ta shiga wuce hotunan nata. Hotunan Zaid kuma ta fara cin karo da su, waɗanda ma sai da gabanta ya mummunan faɗuwa, yayin da ƙirjinta ya shiga dokawa da sauri-sauri. Da ƙyar ta iya viewing ɗaya daga cikin tarin hotunan nasa. Sanye yake da wandon jeans baƙi da kuma wata farar riga, sai kuma hular sanyi da ya sanya a kan shi, yayin da kunnensa ke sanye da wani farin earpiece. Ya yi kyau matuƙa a hoton, domin dai kuwa fuskarsa ɗauke take da wannan ƙawataccen murmushin nashi wanda yake ƙara masa kyau a koda yaushe. Ƙura ma hotunan nasa idanuwa ta yi, sai da ta ga tamkar shi ɗin ne da kansa a gabanta. Bata san sanda wasu hawaye suka silalo daga cikin idanuwanta zuwa kan kuncinta ba. Ta jima tana kallon hoton nashi haka, kuma hawaye na tsiyaya daga cikin idanuwanta. Ɓangaren videos ta kuma kutsawa, sai dai kan bidiyon farko da ta gani shine wanda ya kusa tarwatsa mata zuciya ya kuma ɗaga mata hankali. Zai ta gani kwance akan gadon asibiti, an sanya masa oxygen, yayin da aka dasa masa wasu ƙarafunan na'urori akan ƙirjinsa daidai saitin zuciyarsa. Da ba dan ɗan abu kamar kwamfutan da ke gefensa wanda shi ke nuna alamar ma yana da rai ba, to da tabbas sai dai a ce da shi gawa. Wani irin sarawa ta ji kanta yayi, yayin da wani irin kuka ya zo mata a lokaci guda. Saurin sanya hannuwa ta yi ta toshe bakinta da rumtse idanuwanta tare. A hankali ta jingine bayanta da bango. Hawaye ne suka shiga gudu. Wani na koran wani akan fuskarta, duk yanda ta so daurewa kasawa ta yi, sai ko ta fashe da wani irin sabon kuka mai sauti. Kuka take sosai yayin da ta rungume wannan laptop ɗin akan kirjinta, kamar a mafarki Husna ke jin gunjin kuka na tashi a cikin ɗaki. Da yake ita ba mai nauyin bacci bace, ya sanya ta ta buɗe idanuwanta a hankali. Ai kuwa da gaske ba mafarki ba ne, kukan Zara ta ji raɗau a cikin kunnenta. Da sauri ta tashi zaune haɗe da dawo da kallonta inda sautin kukan ke fitowa. Sake waro idanuwa ta yi ganin da ta yi wa Zara na kuka tsakaninta da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zara, me ya faru kike irin wannan kuka? Husnan ta tambaye ta cikin ruɗewa. Jin muryar Husna a cikin kunnenta ya sanya ta taso daga inda take da sauri ta faɗa jikin Husna, ai kuma sai ta ƙara volume ɗin kukan nata. Kai Husna ta dafe cike da tashin hankali. Allah ya sa dai ba wani gagarumin abu ba ne ya faru. Husna ta faɗi haka a cikin zuciyarta. Ki yi shiru don Allah Zara, kin ga dai yanzu dare ne. So kike kowa sai ya ji magunji kukanki? Ki yi shiru don Allah, ki sanar da ni me ke faruwa. Husna ta faɗi haka ga Zara cike da damuwa. Yauwa Zara tsintar kanta ta yi da kasa ma daina kuka. Ji ma take tamkar ma Husna ingiza ta take da ta ƙara volume ɗin kuka. Sororo haka Husna ta yi ganin ma Zaran ta ki daina kukan. Zamewa ta yi daga jikinta haɗe da nufar inda aka aje musu ledar ruwa na fiyo wata. Guda ɗaya ta zaro a cikin ledan haɗe da fasawa ta tsiyaya a cikin kwaf. Dawowa ta yi ta zauna haɗi da kai kofin ruwan bakin Zara. Babu musu Zaran ta amshi kofin ta kai bakinta, gaba ɗaya ruwan da ke cikin kofin ta shanye tas haɗe da aje kofin a gefe. Ajiyan zuciya ta soma sauƙewa akai akai amma na kuka. Kwanciya ta yi lub haɗe da sanya hannuwa ta dafe kanta da ke matuƙar sara mata. Idanuwa kawai Husna ta zuba mata tana mai mamakinta. Gaba ɗaya a 'yan kwanakin nan ta lura Zaran ta mai da kuka abinci. Babu musu Zaran ta amshi kofin ta kai bakinta, gaba ɗaya ruwan da ke cikin kofin ta shanye ta saɗe da aje kofin a gefe. Ajiyan zuciya ta soma sauƙi akai akai amma na kuka. Kwanciya ta yi lub haɗe da sanya hannuwa ta dafe kanta da ke matuƙar sara mata. Idanuwa kawai Husna ta zuba mata tana mai mamakin ta. Gaba ɗaya a 'yan kwanakin nan ta lura Zaran ta mai da kuka abinci da kuma ruwan shanta. Ita yanzu har ta ma fara tunanin ko aljanu ne suka shiga jikin Zara. Bayan kamar mintuna 10 Husna ta kira sunan Zara, amma kuma sai ta ji shiru. Zara bata amsa mata ba. Hakan ne ya sanya ta yi tunanin cewa Zara ta yi bacci. Rabawa gefen Zaran ita ma ta yi ta kwanta. Mintuna kaɗan bacci ya surare ta. Zara na jin saukar numfashin Husna. Zara na jin saukar numfashin Husna ta fita a hankali ta bar ta tabbatar da cewa Husnan ta yi bacci. A hankali ta ware idanuwanta da suka cika tab da ƙwalla sarai, tana jin sanda Husna ta kira sunanta. Ta ki amsawa ne gudun kada ta tona wa kanta asiri, saboda ba ta son wannan sirrin ya fita daga cikin zuciyarta. Har abada ta fi so ta binne shi ita kaɗai ba tare da kowa ya ji ko ya gani ba. A da tana ganin cewa ita mahaukaciya ce da take son wanda ya zalunce ta, sai a yanzu take sake tabbatar wa kanta cewa shi so babu ruwansa, idan zai shiga jikinta baya duba wani cancanta ko matsayin hakan. Hakan ne yake faɗa, a sai ma yadda ake faɗa, ashe da fari ta yi ƙarya da ta ce ma za ta yaƙi Soyayyar Zaid a zuciyarta. Ashe ba iya yaƙi da soyayya da take cikin jini da tsoka. A da ta tuna cewar zuciyarta bata kyauta mata ba, ashe ita ce bata kyauta wa kanta ba. Yanzu ta gamsu cewa so ne ya lalata mata rayuwa, ba wai Zaid ba. Ashe so shine ya yaudare ta, ashe so shine ya ci amanarta. Ashe Zaid bai aikata mata wani babban laifi ba, so ne ya aikata mata laifi mai girma. Ina ma da ana ganin so, to da ta yi masa roƙo, ta kuma yi masa magiya akan cutarwa da ya yi mata da ya batta haka. Ita kuma so shine ƙaddaranta. A da ta ɗauka idan ta faɗawa mutane cewa tana son mutum da ya yi sanadiyar rugujewar rayuwarta, kowa zai ɗauke ta mahaukaciya wacce bata san ma me take yi ba. Amma kuma a yanzu ta gane cewa wanda duk ya mata kallon mahaukaciya kan soyayya da take yi wa Zaid, to ko kaɗan bai san ma menene shi so ɗin ba. So shine wanda ke sauyawa mutum tunani a lokaci ƙanƙani ba tare da ya shirya hakan ba. So shine wanda ke makantar da idanuwan mutum ya zamanto baya ji baya gani. Haka kuma ta sanadiyar so wasu ke salwantar da rayuwar wasu. So shi ke sakawa ka bi wanda ma bai dace ka bi shi ba. So shi ke sakawa a maka wulaƙanci, amma kuma ka gobe ko kuma an jima ka koma inda aka wulaƙanta ka. So shi ke sakawa mutum ya zalunce ka, amma kuma ba za ka ga laifinsa ba, kuma ko da ma ka gani ba za ka iya juya masa baya ba. So yana da matuƙar haɗari, sannan ya fi kowane abu saurin daidaita tunanin mai yinsa. So shi kaɗai ne abun da zafinsa ke narkar da zuciya. So shi ne babban jagoran zuciya, haka kuma shi ne rauninta. Hannu ta sanya ta kuma dafe kanta wanda take ji kamar ma zai zazzauko ƙasa. Kamar dai yanda Zaran ma ta ga rana haka ta ga dare, bacci sam ya ƙaurace ma idanuwanta. Ƙarfe 2 na dare ciwon Zaid ya tashi sosai, abun gwanin ban tausayi. Zuwa yanzu kam ciwon nasa ma ya soma fin ƙarfin tunanin doctors, domin dai kuwa sai an yi tunani sanda aka yi tunanin cuta ta yi sauƙi sai kuma ta dawo sabuwa. Yanzu haka ma bincikensu ya nuna musu cewa zuciyarsa ce ta kumbura. Gaba ɗaya hankalin Alhaji Ma'aruf ya kai ƙololuwa wajen tashi. Mun kuwa yanzu bata da aiki sai na kuka dare da rana. Hakan ne ma ya sanya Alhaji Ma'aruf ɗin ya yanke hukuncin tattara Zaid ɗin su tafi Germany, saboda ya ga abun yana neman ya fi ƙarfin likitocinmu na nan. Saboda koyaushe Zaid ɗin cikin aman jini yake. Lokaci ɗaya ya lalace, ya yi wani irin rama kamar ma ba Zaid ɗin da aka sani ba, wanda ma baya saka damuwa a ransa. Washe gari wanda ya kama daidai ranar Asabar ɗaurin aure, tun ƙarfe 8 na safe gidan su Zara yake cike yayin da 'yan uwansu na nesa da na kusa suka hallara don ɗaurin aure. Hayaniya ne ke tashi ko ta ina a cikin gida. Ɗakin Zara na garzaya don in ga wani hali suke ciki. Kwance take akan katifarta yayin da duka jikinta ke rufe da bargo. Amma duk da haka bargon bai ɓoye ramar da kuma rawan jikinta da ke yi ba. Karkaɗawa kawai jikinta ke yi a cikin bargo yayin da jikinta ya ɗauki zafin zazzaɓi. Ki tashi ki sha magani don Allah Zara. Kin ga fa babu amfanin zama da ciwo ba tare da kin sha magani ba. Husna ta faɗi haka ga Zara cike da lallami da rarrashi. Kai kawai Zaran ta iya haɗawa alamar a'a ba za ta sha ba. Komawa ma ko magana ma yanzu ba iya yi take sosai ba. Sai dai kawai kaɗa kai. Hakan ya faru ne kuma saboda ciwon kai mai tsanani da ta tashi da shi a safiyar yau ɗin. Duk yanda Husnan ta kaɗa ta buga akan Zaran ta tashi ta sha magani, ƙiyawa ta yi, sai ruwan hawaye da ke ta fita daga cikin idanuwanta. Dole haka Husna ta ƙyale ta. Ƙarfe 10:30 tuni ƙofar gidan su Zara ya sake cika jama'a maƙil, babu masaka tsinke. Hayaniya ne kawai ke tashi ta ko'ina yayin da tsala-tsalan motocin ango suka ƙaraso. Dr. Sadiq ya sha kyawu sosai cikin wata haɗaɗɗiyar gezina milk color mai matuƙar kyau da tsadar gaske. Ɗinkin riga ne da wando sai kuma gare. Amma kuma sun yi masa kyau sosai yayin da ya ɗaura tsadadden agogo a hannunsa na dama. Takalmin ƙafarsa kuwa ƙirar kamfanin Gucci ne mai matuƙar kyau. Ango fa ya sha kyau iya kyau. Sai yau ma ni ma na sake tabbatar da cewa shi ɗin ma wani handsome guy ne mai zaman kanshi a wurin. Domin dai kuwa duk ƙwaƙon mutum babu ta inda zai kushe shi. Ya haɗu iya haɗuwa, son kowa ƙin wadda ya rasa.
Bakin ango fa ya ƙi rufuwa, sai murmushi kawai ke ma jama'a, yayin da abokanansa ke ta tsokanansa. Shi dai kawai murmushi yake ta zubawa, ba zai taɓa iya misalta irin farin ciki da yake ciki a yau ba. Hakika yau yana cikin nishaɗi da kuma jin daɗi. Yau ta kasance babbar rana a gare shi, ranar da duk wani gauro da gauruwa suke jira, ranar da duk wani mai hankali da natsuwa yake biɗar zuwanta, wato ranar aure. Shi kam sai dai ya ce alhamdulillah, ya gode wa Allah mai kowa mai komai da ya nuna masa wannan rana. Babba na hango shi ma yau cikin farin ciki yake, ya sha adonsa cikin farar shaddansa, riga da wando da kuma gare. Su uban amarya manya. Karfe 11 AM daidai dandazon jama'a suka shaida ɗaurin auren Sadiq Kabir Sardauna, Dr. Sadiq da amaryarsa Fatima Adam Zara akan sadaki ₦100,000. Masha Allah, ana kammala ɗaurin aure aka soma taya ango murna don Allah. Ana taya shi murna, Allah ya sanya alkhairi ake ta masa. Aiko fuska a sake haɗe da tarin annuri Dr. Sadiq ke amsawa. Hamdala kawai yake yi a cikin zuciyarsa, shi kenan Zaran ta zama tasa mallakinsa, halayyarsa, halaliyarsa kai wai halayyarsa. Bayan an gama gaggaisawa kuma aka ɗunguma zuwa wani babban hotel wanda a nan ne za a gudanar da reception. Lokacin da labarin ɗaurin auren ya isa ga kunnen amarya, wani irin faɗuwa gabanta ta yi. Wani faɗuwan gabar da ya ziyarce ta wanda bata taɓa jin irinsa ba ta ji ya ruske ta. Shi kenan yanzu ta zama matar doctor. Zuciyarta ta shiga bugawa da sauri-sauri yayin da har ƙirjinta ya soma amsawa. Take ta ji wani abu mai kama da tsananin tsoro ya lulluɓe mata jiki. Ai kuwa sai neman ɗan kuzarinta ta yi ta rasa. Ji ta yi gaba ɗaya gaɓoɓinta sun mutu laƙwas kamar ma an sassare mata su. Sake duƙunƙulewa ta yi a cikin bargo ta shiga rera kuka mara sauti. Ita bata sani ba ma Dr. Sadiq Ita bata tsani Dr. Sadiq ba ko kaɗan, amma kuma ta rasa ma mai ke damun ƙwaƙwalwarta da tunaninta. Wayyo Allah masoyan Zaid, ku yi haƙuri kai wannan ƙaddarar labarin nan. Wallahi ni ma yanzu haka jikina ji nake gaba ɗaya yayi sanyi laƙwas. Ban taɓa tunanin cewa hakan za ta zo ba. To dama haka ƙaddara duk yanda ta zo mutum dole ne sai ta zo a yadda Allah ya aiko ta. Yanzu haka ma kai ji nake anya zan iya ci gaba da labarin, bari dai in dage. Karfe 2 daidai jirgin su Zaid ya tashi daga cikin garin Lagos, Najeriya zuwa Germany. Sai dai shi Zaid ɗin san ma bai san wainar da ake toyawa ba saboda baya cikin hayyacinsa kwata-kwata. Tunda suka baro garin Abuja har suka isa garin Lagos bai ma san inda kansa yake ba. Bangaren ango kuwa reception aka gudanar gagariya, ko in ce gangariya, an ci kaji, an sha fruits juice, kowa a cikinsa ya cika cikinsa haniƙan, sai godiyar Allah da ya sanya albarka kawai kowa ke yi. Amarya kuwa ko da ruwa ne mata kasa sanyawa a cikin cikinta. Rashin lafiya sosai ya tsananta a gare ta, zuwa yanzu kan ma hawaye ma sun ma kafe sun daina fitowa idanuwanta. Sai numfashin wahala take fitarwa ta bakinta kawai. Kasancewar ana ta hidima yasa babu wanda ya damu da cinta ko kuma shanta, ba ma wanda ya sani. Husna ce kaɗai ke tsayawa a kanta tana bata kulawa. Dan Allah Zara, ba dan ni ba, dan Allah ki tashi raka ki tole ki wanka ki zo ki samu ko da ɗan sabon kaya ne ki ɗan sanya, kin ga fa zuwa anjima za a zo ɗaukar ki. Husna ta faɗi haka tana mai ƙoƙarin tada Zaran da ke kwance zaune. Da taimakon Husna Zaran ta tashi ta je banɗaki ta yi wanka, ko da ta fito ma wata haɗaɗɗiyar doguwar rigar atamfa Husna ta bata ta sa. Babu musu ta sanja kayan jikinta. Riganta wanda ya mata kyau a jiki ta sanya. Da ƙyar Husnan ta lallaɓa ta ci shafa mata fauda haɗe da man leɓe, sai ka ce wata ƙaramar yarinya haka take rarrashinta. Komawa gefen Zaran ta yi ta ƙurawa bayan Husna. Komawa gefe Zara ta yi ta takure bayan Husnan ta gama shirya ta. Still Husna maganar abinci ta yi mata, amma Zaran ta sake bushe idanuwan ta ce ita fa san ba za ta ci abinci ba, ba ta jin yunwa. Karfe 5 tsala-tsalan motocin ɗaukar amarya suka shiga fakawa ƙofar gidan su Zara. Motoci ne reras masu kyau har guda 15. Su suka zo don ɗaukar amarya, yayin da motar da amarya za ta shiga ta bambanta da duka sauran motocin don ta fi duka sauran kyau. Zara na zaune a wata antinta Anti Ladi, ‘yar uwar mahaifiyarta wacce ta zo daga Nijar. Ta shigo cikin ɗakin, babban mayafi mai kyau ta ɗauka haɗe da rufe Zaran da shi. Miƙar da ita tsaye ta yi cikin farin ciki ta ce, Allah ya yi yau za ki tafi ɗakin ki amarya, mu je ɗakin inna. Innan taki ta yi miki nasiha. Ai tun kan a ƙarasa ɗakin inna Zaran ta ɓarke da kuka, wi wi wayyo Allah, wallahi duk rashin daɗin gidan Gida ran da amarya za ta bar shi, ina son in je in kalla yadda suke yi. Allah, sai ka ji suna wani kalan kuka har da na munafinci, haka suke yi. Nasiha inna da sauran matan da ke ɗakin suka shiga yi mawa Zara akan ta bi mijinta sau da ƙafa. Ni na yi bari na bari, komai ƙanƙantan ɓacin ransa ta guje mishi, duk kuma wani abu da ta san baya so kada ta aikata, sannan kuma ta ji ta ƙi ji, ta gani ta ƙi gani, ta kuma riƙe haƙuri don shine tubali kuma gini. Haka ginshiƙin zaman kuma aure. Ba wai idan an yi aure kullum soyayya ake yi ko in ce ake samu a cikinsa ba, a'a, wata rana dole sai kun ɓata wa juna rai, dole sai kun yi haƙuri, kun danne zuciyarku tukun zaman ku zai yi daɗi. Sannan kuma idan ta san ta yi masa laifi, kada ta yi girman kai, ta same shi har ƙasa da duka ta ba shi haƙuri, domin dai kuwa har kullum shine sama da ita. Yanzu a matsayin uba yake a gare ta, bata da wani wanda ya fi shi a matsayin uba, wa, ɗa, ƙani, ya, komai shine ya zamto gaba. Wayyo Allah, Zara ta yi kuka sosai har da shiɗewa. Allah sarki, sabo turkin wawa. Duk da cewa inna wata rana tana hantaranta, amma yau duk sai ta ji ma babu daɗi tafiyan Zaran. Sai ga inna tana hawaye tana jan majina. Shikenan inna, kuma fa kin canza. Shikenan inna, yanzu babu cin kaza su soyayyen abu a cikin leda, yanzu shikenan babu kawo mata su. Fi sabilillahi, wannan wani irin abu ne. Su inna suna gama nasihar su aka garzaya da ita wajen babba. Wayyo Allah, Zara tana ganin babban ta kawai ta fada jikin sa da sake ƙara volume ɗin kukanta. Allah sarki, take babba shi ma ya soma hawaye, da ƙyar iya daurewa zuciyarsa ya mata nasiha. Duk da dai maganar ɗaya ce, shine ta bi mijinta sau da ƙafa, ta kuma yi masa biyayya akan duk wani abun da ya dace, sannan kuma ta zama mai haƙuri akan dukkanin komai. Sannan kuma ya roƙi yafiyarta akan abubuwa da ya mata a baya. Tana kuka ta ce ta jima da yafe masa, kuma ita bai mata komai ba, ita ma ta nemi yafiyarsa, ya kuma ce ya yafe mata. Haka Anti Ladi da Husna suka fita da Zara tana kuka, Husna kanta kuka take. Yanzu ita ma haka wata rana za a zo a ɗauke ta daga gaban mominta a kai ta can cikin wasu dangin daban. Shi kenan an raba ta da ‘yan uwanta, sun zama su sun yi nesa da ita, sai dai ta dinga jin su ko ta hange su ko ta waya, amma shi kenan yanzu zama da su kan ya ƙare. Ana sa amarya cikin mota, sauran ƙawayenta da ‘yan uwa ma kowa ya shiga motar da ransa ke so. Bayan komai ya kammala, motocin nan suka gangara kan titi a tare suke tafiya wani a bayan wani. Sannan kuma komai a nutse ake yin sa, babu wani hargowa. Direct gidan su Dr. Sadiq aka wuce da amarya, domin dai kuwa ƙarfe 8 PM na yi za a wuce wajen dinner. Abun mamaki, tarba mai kyau Hajiya ta mawa amarya da kuma danginta, ko kaɗan bata nuna musu ɓacin rai ko kuma tsana ba. Sai dai su Anti Raliya da suke ta bin su da wani irin kallo da ke nuna cewa ba ƙaunarsu suke yi ba. Ɗaki guda aka ware wa amarya, ba laifi ɗakin ya yi kyau sosai. Akan gado Anti Ladi ta zaunar da Zara. Mintuna kaɗan da shigowarsu ɗakin, wasu ‘yan mata suka cika musu gabansu da kayan ciye-ciye da kuma na sha. Abun gwanin ban burgewa. Gaskiya sun samu tarba na mutunci daga Hajiyar Doctor. Wayar Husna ce ta fara ruri, ganin wanda ke kira nata ya sanya ta ɗaga wayar ba wani ɓata lokaci. "Bestie, bestin mu, how far?" Abun da wanda ya kira ta a cikin wayar kenan ya faɗa. Dariya ne ya kama ta, amma sai ta taƙaita dariyar nata haɗe da cewa, "I am fine, sai dai gaskiya na gaji." Murmushi shi ma ya haɗe da cewa, "Ina amaryata? Allah ya sa tana lafiya. Na yi kewarta sosai, rabona da ita fa tun ranar Alhamis." Dr. Sadiq ya faɗi haka yana mai gyara kwanciyarsa da ya yi a kan gadonsa. "Kamar kuwa ka san kai nake ta so na kira. Wallahi yau tun safe Zaran ta ƙi cin komai, kuka kawai take yi. Gashi bata da lafiya, temperature ɗinta ma ya hau sosai." Husna ta faɗi haka ga Dr. Sadiq ɗin. "Subhanallah, ke da su waye a ɗakin?" Dokta ya tambayi Husna cike da zaƙuwa. Kallon waɗanda ke cikin ɗakin Husna ta shiga yi kafin nan ta ce, "Gaskiya muna da ɗan yawa kan." "Oh my God, to shikenan, please an jima ki kawo min ita, ina cikin boys quarters, kin ji?" "To shikenan, zan kawo ta insha Allah." Daga haka suka kashe wayar. Murmushi kawai Husna ta yi bayan ta ajiye wayar tata. Gaskiya a zamanin nan idan mace ta samu wanda ke son ta kamar irin son da Dakta ke yi wa Zara, ya kamata ta riƙe shi da kyau hannu tara, domin dai samun irin su wahala gare shi, saboda yanzu zuciyoyin yawancin mutane duk ta ɓaci da yaudara. Babu abin da suke yi, ko a gaban ki ba za su faɗa miki "Ina son ki, ina ƙaunar ki, babu kamar ki," kamar yadda ita ma take cewa "Ina son ka, ina ƙaunar ka, babu kamar ka." Amma kuma Kai ma ka san sauran, amma fa ba duka ba ne aka saru aka zama ɗaya. Saboda haka wallahi tallahi mata, Allah Ubangiji ya haɗa ku da masoyanku na gaskiya da gaskiya. Ba irin waɗanda suke yaudarar nan ba kawai don jin daɗin rayuwarsu. Allah ya sauwaƙa, Allah ka tsare mu, ka tsare mu da yaudara. Yaudara haramun, haza haramun, haramun, haram. Mu Allah ka sada mu da halal, banda yaudara kan yaudara wannan abun in aka maka babu daɗi da ciwo. Da ciwo gaskiya. Saboda haka duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa har kullum da koyaushe. Abubakar Sadiq Namiji wani sunana kenan. Wannan labarin na shu'umin namiji fa, tafiyan fa tana da nisa fa gaskiya. Na tafi, na tafi ta ina ganin kamar daga mun sha kwana uku huɗu mun matso, a sai da saura. Saboda haka ku dai kawai ku ci gaba da bina, tunda dai har Allah ya sa na gano hanyar, sai mu ci gaba da binta straight.